Akwai wani bawan Allah da ya sayi shinkafa, sai yana rabawa marasa ƙarfi mudu uku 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 uku. Wani dattijo da ya zo aka bashi mudu ukun, sai ya fashe da kuka. Wani shi kuma ya zo wucewa da motarsa inda aka ɗan yi go-slow ana karɓan abincin, ya ɗan ɗaga kafa, sai ga dattijon yana kuka, sai sauke glass ɗinsa, ya ce mishi, "Baba, me ya same ka?" Ya ce, "Shinkafa aka ban mudu uku kyauta." Sai ya ce mishi, "Ina ne gidanka?" Ya ce, "Yana waje kaza." Sai ya sa yaronsa ya je ya ga gidan mutum. Sai ya sa aka sayi kayan abinci aka kai mishi. Sai ya je ya sayi shinkafa wannan 25 kg nan, buhu 500, ya ce a raba. Yanzu kaga ai don sanadiyar wannan ne ai yayi. Wataƙil shi tunda yana zaune lafiya yana ganin abin kamar labari ake. To amma wani idan ya ga an yi, shi ma sai ya zabura sai ya yi. To akwai hikimomi wajen bayyanarwa. Idan babu wata hikima ko wani abu da ake so a isar na saƙo, to a sirrance shi ne abin da ya fi. Amma kar ku ga wani yana yi a bayyane a ce riya yake yi, wannan kuskure. Allah ya ba da zaɓi, ko a bayyane ko a sirrance. Wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Allah ce kuma suna infaki, suna ciyarwa, suna taimakawa a sirrance ko a bayyane. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a. Allah ce kuma suna tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Idan aka mishi mummuna, sai ya mai da martani da kyakkyawa. Wannan shine sifa na ibadur Rahman. Allah ce idfa billati hiya ahsanu sayyi'a. Allah ce ka dinga mai da martani akan mummuna da kyakkyawa. Kai ɗalibin ilimi ne, ustaz ne, saboda ka course da kai kai shine na kirki. Kar ka yadda wani ɗan tasha ya zo ya maka abin da ya ma, sai ka mayar mishi da martani da irin nashi. Yanzu kaga course ɗinsa shi yake aiki tsakanin kai da shi. In yi ma rashin kirki, kai sai ka mai kirki, don abin da ka koya kenan, abin da shi ma ya koya kenan. Waye zai yi galaba a tsakaninku? Kai. Kai kaso mai yawa na da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nasara ne a kanta da ɗabi'unsa masu kyau, da ɗabi'unsa masu kyau. Saboda haka wa yadra'una bil hasanati sayyi'a ulaika lahum uqubad dar. Allah ya ce to waɗannan sun dace da kyakkyawan ƙarshe da gida mai kyau, shine gidan aljanna. Ma'ana ulaika lahum uqubad dar, waɗannan suna da kyakkyawar makoma, shine gidan aljanna. Allah sai ya ce jannatu adni yadkhulunaha wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. Allah ce abinda za a musu sakayya da shi, makomarsu mai kyau da suka dace nan. Allah ce jannati adni, aljanna ce ta zama, yadkhuluna, za su shige ta, wa man salaha min aba'ihim, da waɗanda suka kyautata cikin iyayensu, ubanninsu, wa azwajihim, da matayensu, su kuma matan da mazajensu, wa dhurriyyatihim, da zurriyarsu. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Mala'iku za su yi ta shigowa gidan aljanna ta kowace ƙofa. In sun shigo sai su ce musu salamun alaikum bima sabartum, amincin Allah ya tabbata gare ku saboda haƙuri da kuka yi a rayuwar ku. Fa ni'ma uqbad dar, madalla da wannan kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawan gida da kuka samu a ƙarshen al'amari. Kasan wani idan ya zama ya fetsare, shi gani yake yi rashin mutuncin ma shi ya fi kowa iyawa ne. Rashin arziki ana zuwa a koya a wani kune. Kun gane maganan? Wato idan mutum ya zama maras kunya ne, shi gani yake rashin kunyansa kamar ya fi kowa iya yawa. To ai akwai waɗanda tsoron Allah ne ya hana su zama irinka. Mun gane? Yanzu akwai wani ashar da wani zai a ce wani ya maimaita, ya ce ba zai iya maimaita ba? Babu. Amma aya ce za a ja a ce kai ma ja ka gagara ja. Sadaka ne za a yi, wani ya cire kuɗi ya sadaka, a ce kai ma ka yi ka gagara yi. To shi abin arziki shi ne ake alfahari da shi, ba a alfahari da mummunan abu. Saboda haka za su ce musu amincin Allah ya tabbata gare ku saboda haƙuri da kuka yi wajen bin Allah. Kun yi haƙuri wajen ɗa'a, kun yi haƙuri wajen kame kanku daga saɓa ma Allah, Kun yi haƙuri akan jarrabawa da Allah ya muku, fa ni'ma uqbad dar, to madalla da wannan kyakkyawan ƙarshe da kuka samu. Allah ya samu dace. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu.